Maganar Allah ga Annabi Musa alaihi salam. Maganar Allah Maɗaukaki ga Annabi Musa alaihi salam. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafin Allah Maɗaukaki ya masa rahma, ya ce wal imanu bi anna Allah huwa alladhi kallama Musa bin Harun alaihi salatu wassalam. Wajibi ne musulmi ya yi imani da cewa Allah shi ne wanda ya yi magana da Annabi Musa ɗan Imrana, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yau matur, ranar da Allah Maɗaukaki ya gana da shi a dutsen Tur. Wato wajibi ne musulmi ya gaskanta, shi ne ma'anar imani, ka gaskanta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Idan aka ce yau matur, ana nufin ranar da Annabi Musa alaihi salam ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sau biyu Annabi Musa yana magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Musa yasma'u min Allah al-kalama bi sautin. Kuma wajibi ne ka gaskanta cewa Annabi Musa yana jin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala da sauti da murya. Wa fi masami'ihi, wannan sauti ya auka cikin majiyar Annabi Musa alaihi salam, wato ya auka ga kunnuwan Annabi Musa. La min gairihi, ba wai Annabi Musa ya ji magana ta wani sashi na jikinsa ba, shine la min gairihi. Wa fi masami'ihi minhu, sautin da ya ji ya auka ta kunnuwar Annabi Musa alaihi salam, la min gairihi, ba ta wata kafa ta jikin Annabi Musa ba. Faman qala gaira haza, duk wanda ya faɗi saɓanin wannan, faqad kafara billahi alazim, to hakika ya kafirce ma Allah mai girma. Allah ka tsare mu. To wannan matsala tana ɗauke da bayani ne akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Wato wannan matsala tana buƙatan bayanai kashi huɗu. Wato ƙarin bayani kashi huɗu sharhin wannan matsala da ta zo a cikin littafin Sharhu Sunna. Abu na farko, wajibi ne ka gaskanta cewa ba Annabi Musa kaɗai ne Allah Maɗaukaki ya yi magana da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da annabawa. Akwai hadisin al'imam Ahmad da al'imam Tabarani da al'imam al-Baihaqi ya kawo a littafin Kitabul Asma'i was Sifat, hadisin Abu Umama al-Bahili. Anna rajulan qala ya Rasulallah, wani mutum ya taɓa tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, annabiyun kana Adam, annabiyun kana Adamu, shin annabi Adam annabin Allah ne? Wato yana cikin annabawa? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am mukallamun. Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa, annabi Adam yana cikin annabawan Allah, kuma yana cikin waɗanda an yi magana da su, wato waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da su. Wannan riwaya ce ta Abu Umama al-Bahili. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari mai kama da haka. Wannan hadisin duk malaman hadisin sun ce yana da rauni, amma wannan riwaya ta Abu Umama al-Bahili, al-Imam Ibn Hibban da al-Imam al-Hakim sun inganta shi, wato sun ce hadisin isnadinsa yana da kyau. Malamai suna raunana hadisin, amma wasu malaman suna inganta shi, wanda yana cikin Majmu'u Fatawa Rasail, juz'i na farko, shafi na 317. Babu shakka Allah maɗaukaki yayi magana da wasu mutane baya ga Annabi Musa alaihi salam. Wannan dole ne ka gaskanta, saboda Allah da kansa ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 253: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din.
Allah Maɗaukaki ya ce waɗannan manzanni mun fifita sashi akan sashi, wato darajar manzannin Allah ba ɗaya ba ce, wasu manzannin sun fi wasu daraja, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. Allah Maɗaukaki ya ce minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai wanda Allah Maɗaukaki ya yi magana da shi, wa rafa'a ba'dahum darajatin, kuma Allah ya ɗaukaka sashi da darajoji masu yawa. Wannan ayar tana cikin ayoyin da suke ishara da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin waɗanda Allah Maɗaukaki magana da su. Da in ka dubi tafsirin Ibn Kasir na ita wannan aya, za ka ga bayanin da ya yi, ya ce ya'ani Musa wa Muhammadan wa kadhalika Adama, mutane uku ne, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Muhammad da kuma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kama warada bihi alhadith almarwi fi sahih Ibn Hibban, wanda Ibn Kasir shi ma malamin hadisi ne, yana tabbatar da hadisin da Ibn Hibban ya inganta, ko da yake ya taho ta riwayar Abu Zar al-Ghifari. Wa kama sabata fi hadith al-Isra. Sannan hujja ta biyu da take nuna cewa Allah ya yi magana da Annabi Muhammad ita ce hadisin Isra'i, hadisin da ya ba da labarin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama, hadisul Isra. Idan ka dubi wannan hadisi na Isra'i, za ka tabbatar da lallai Allah Maɗaukaki ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ra'an nabiyyul anbiya fi samawati bi hasabi tafawuti manazilihim inda Allah, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa, wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ɗaga darajar wasu manzanni. A lokacin da annabi ya yi Isra'i haka ya ga manzannin martabobinsu daban-daban. Wani manzon annabi ya gan shi a sama ta ɗaya, wani a sama ta biyu, har dai zuwa sama ta bakwai. Wannan shi yake fassara wancan aya ta suratul Baqara. Duk da cewar hadisin da ke nuna Abu Zar al-Ghifari yana tabbatar da annabi yana cikin waɗanda an yi magana da su, wannan hadisin wanda ke nuna Annabi Adam alaihi salam mukallamin aiban yana da rauni, kamar yadda takhrijin hadisin ya zo a silsilatu sahiha mujallal na 6 shafin 359. Sannan akwai aya ta 164 ta suratul Nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Wasu manzannin mun baka labarinsu, yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce, wasu manzannin mun baka labarinsu, qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Akwai wasu manzannin da ba mu baka labarinsu ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk hadisin da ke nuna yawan manzanni da yawan annabawa, wannan hadisin bai inganta ba. Babu wanda ya san yawan manzanni da yawan annabawa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, domin abin da ya faɗa kenan a cikin Alƙur'ani. Wato ƙarshen ayan sai Allah Maɗaukaki ya ce wa kallama Allah Musa taklima, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa haƙiƙanin magana, in ji Allah da kansa, haƙiƙanin magana. Kaga wannan taukidi ne. Sannan a suratul A'raf aya ta 143, Allah yana ba da labarin tafiyar Annabi Musa alaihi salam dutsen Tur. Wannan bayan an bashi manzanci, bayan hallaka Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya tafi karbo, ya tafi ganawa da Allah subhanahu wataala karbo at-Taura. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Ka gani, wa kallamahu rabbuhu, lokacin da Annabi Musa ya taho wa'adi da muka yi da shi, kuma Allah ya yi magana da shi. Wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka. Sai Annabi Musa ya ce, Allah ka nuna min in ganka man, ka bani damar in ganka. Sai Allah ya ce, lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To wannan aya ta tabbatar da Allah maɗaukaki yayi magana da Annabi Musa alaihi salam, wanda duka Allah ne da kansa yake faɗa. Wa kallama Allah Musa taklima a suratul Nisa. A suratul A'raf, wa kallamahu rabbuhu, Allah yayi magana da shi.
To waɗannan annabawa guda uku, annabi Adam, Annabi Musa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkansu sun yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, amma maganganun da suka yi ba iri ɗaya ba ce. Wannan ya zo cikin Taisir Limatul I'tiqad, yana shafi na 152. Me ya bambanta maganar Annabi Musa da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma maganar annabi Muhammad da annabi Adam alaihi salam? La'alla al'illata wal ilmu inda Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi yasa ake kiran Annabi Musa kalimullah, kalimullah. Ba a kiran annabi Muhammad kalimullah, ba a kiran annabi Adam kalimullah. Ma'a anna Allah kallama Muhammadan wa kallama Adama. Baya ga cewar Allah yayi magana da annabi Adam, Allah ya yi magana da annabi Muhammad, wanda shi annabi Adam zaka gani cikin Alkur'ani wurare daban-daban. Annallaha kallamahu alal ardi, saboda dukkansu Allah ya yi magana da su ne suna kan doron ƙasa. Ya yi magana da Annabi Musa yana kan doron ƙasa. Wa huwa ala tabi'atil bashariyya. Annabi Musa yana halittarsa ta mutum, ba a canza komi ba. Yana doron ƙasa Allah ya magana da shi. To wannan babu mutumin da ya samu wannan khususiyya baya ga Annabi Musa alaihi salam. Bi khilafi taklimillah li Adam fa innahu kallamahu wa huwa fi sama. Magana da Allah ya da annabi Adam yana sama ne, saboda aljanna ba a nan kasa take ba. Wa taklimullah li Muhammadin, maganar da Allah ya da annabi Muhammad fa innahu kallamahu wa qad urija bi ruhihi wa jasadihi ila sama. An ɗauki annabi daga nan ƙasa aka kai shi sama, sannan yayi magana da Allah. So kaga shi ma ba a doron ƙasa ba ne. Amma taklimuhu li Musa fa huwa ala al-ardi. Maganar da aka yi da Annabi Musa fa akan doron ƙasa ne. Wa hadha fihi khususiyya li Musa alaihi salam. Wanda shi yasa ake kira Annabi Musa kalimullah, shi kadai ne, khususiyya ce gare shi. Kuma wannan baya nuna cewar ya fi annabi Muhammad daraja. La, Allah Tabaraka wa ta'ala yana kyautarsa ga bayi daban-daban. Idan kana son ka ga darajar manzon Allah sai ka tara khususiyar annabi. In ka tara sai ka ga Annabi Musa bai ɗauki rabi ba. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. So wajibi ne na farko musulmi ya gaskanta cewa akwai mutanen da Allah ya yi magana da su. Babu shakka daga cikin waɗannan mutane guda uku ne, annabi Adam, Annabi Musa, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan abu na biyu, kada ka ɗauka maganar da Allah ya da Annabi Musa wata buƙata ce ta Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da buƙatar magana da ɗan adam. Idan Allah yana son ka yi wani abu ba sai ya yi magana da kai ba. Umarni zai ba ma jikin naka sai ya aikata. Wannan shi da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Idan Allah yana son ka yi tafiya, ka tafi wani gari, zai yi umarni ga jikin naka sai ka tafi. Ya sa ƙwaƙwalwarka tunani ya shiga maka cewa kana buƙatar zuwa wannan gurin. To idan kuma wahayi ne fa, don kamar sauran manzanni, ai Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da su, amma maganar ta wahayi, wanda shi ne Allah ke saukar da wahayi kai tsaye zuwa ga annabin Allah, ko ya turo mala'ika, wanda duk ya zo cikin Alƙur'ani. Su kaga Allah yana iya sanya umarninsa a zuciyar Annabi Musa alaihi salam kai tsaye, kamar yadda ake saukar da umarni zuwa ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai Allah ya magana da Annabi Musa. Wannan maganar ta Allah ga Annabi Musa alaihi salam falala ce ga Annabi Musa, kyautar Allah ce ga Annabi Musa alaihi salam. Wajibi ne wannan maka gaskanta. Maganar da aka yi da Annabi Musa ba buƙata ce ta Allah ba, falala ce ga Annabi Musa alaihi salam, wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 4 shafi na 317. Malamin ya ce, afdalul anbiya ba'da Muhammadin, annabin da ya fi daraja a bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Ibrahimul Khalil. Wannan ita ce fahimta da tafi inganci, domin akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, yana babun fi fada'il Ibrahimul Khalil. Musamman al'imamu Muslim ya yi babi akan falalar Annabi Ibrahim.
Al-Imam Muslim yana cikin manyan masana hadisi, manyan salaf, Allah madaukake musu rahama. Saboda ya nuna maka darajar Annabi Ibrahim sai ya masa babi, babu min fada'ili Ibrahim. Ya kawo hadisi na 2369, hadisin Anas bin Malik, ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mutum da ya zo ga annabi sai ya ce, yana girmama annabi sai ya ce, ya khairal bariya, ya khairal bariya, ya mafi alkhairin halittar Allah. Haka ya kira manzon Allah, ya mafi alkhairin halittar Allah. Don in aka ce albariya, bariya ƙira'a guda, akwai albari'a ƙira'a ta biyu. Idan aka ce albariya, wato yana nufin ya khaira man barra'ahu Allah, ya khaira man bara'ahu Allah wa khalaqahu, mafi alkhairin wanda Allah ya kirkiro kuma ya halittarsa. Kaga yana nuna duk halittun Allah babu kamar manzon Allah. Wannan an faɗa ma annabi a gabansa, sai manzon Allah ya ce zaka Ibrahimu alaihi salam. Ya ce ai wannan shi ne Ibrahim, in ji manzon Allah. Kaga ya kawar da wannan yabo da aka mar. Ya ce ai wannan shi ne Ibrahim. To tun da ko annabi ya kawar da wannan sifa daga kan shi ya ba mu Annabi Ibrahim, idan aka tara falala na annabi Muhammad, an san cewa manzon Allah ya fi kowa daraja. To ba yadda za a yi ka fifita wani annabi kuma sai dai akan Annabi Ibrahim, saboda wannan kalma ta annabi sallallahu alaihi wasallam ce zaka Ibrahimu alaihi salam khairul bariya. Annabi Ibrahim shine mafi alkhairin halittun Allah, domin idan ka kawo wani annabi to sai ya zamanto yana karo da wannan jawabi na manzon Allah. Don haka daga cikin salaf akwai Ar-Rabi'u bin Husayn wanda ke faɗin haka, yana cewa la ufaddilu ala nabiyyina ahadan, ba zan fifita wani mutum akan annabinmu ba, ba zan taɓa fifita wani mutum ko da annabin Allah ne akan annabi Muhammad ba. Wala ufaddilu ala Ibrahima ba'da nabiyyina ahadan, kuma ba zan fifita wani mutum a baya ga fifikon annabi Muhammad, ba zan fifita wani mutum akan Annabi Ibrahim ba, saboda wannan amsar ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyuti akwai littafinsa da ake kira Itmam Diraya, shafi na 17, ya ce na ataqidu anna afdalal khalqi alal itlaq habibullahi al-mustafa. Muna kudurta cewa duk halittun Allah babu wanda darajarsa ta kai ta masoyin Allah shine annabi Muhammad zababbe. Daga shifa sai Khalilullahi Ibrahim yalihi fi tafdili. Annabi Ibrahim shike bin bayan annabi Muhammad ta wajen falala. Fa huwa afdalul khalqi ba'dahu, baya ga annabi Muhammad babu wani cikin halittun Allah wanda darajarsa ta kai ta Annabi Ibrahim. Idan aka ce albariya, halittu gaba ɗaya ake magana, ba mutane kawai ba. Har ma an samu malamai da ke ganin an samu ijma'i akan cewar daga annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim. Me dalili? Saboda wannan hadisi da muka karanta na al-Imam Muslim, khassa minhu an-nabi fa baqiya ala umumihi. Idan aka ce an ware annabi ya fi kowa daraja, to saboda wannan hadisin babu wanda kuma ke biyo bayan annabi sai Annabi Ibrahim alaihi salam. To daga kansu fa wa Musa sai Annabi Musa. Kaga kenan babban manzo ne Annabi Musa kalimullah. A ce ma mutum na uku wanda ya fi daraja a duniya gaba ɗaya. Kaga ana magana ne akan manyan mutane, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Annabi Musa shi ke bin bayan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda wannan duk mai karatu ya sani, duk mai karatu ya sani. Idan muka ce za mu ƙirga ma hujjoji sai a ɗauki lokaci mai tsawo ana yi. Amma misali za ka gani babu annabin da labarinsa ya kai na Annabi Musa yawa a cikin Alkur'ani. Wannan kaɗai ya ishe ka hujja. Me yasa aka kawo labaransa da dama? Saboda a tausasa zuciyar manzon Allah. Babu wanda ake kwantar da hankalin manzon Allah da labarinsa kamar Annabi Musa, wanda shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam sau da yawa yakan ba da misali da Annabi Musa idan an ɓata masa rai. Ya ce, ai Annabi Musa an mar fiye da haka ya yi haƙuri, saboda manzon Allah ya ɗauki darasi.
Kasancewar Annabi Musa yawan labarinsa a cikin Alƙur'ani ya fi na kowane annabin Allah. To sannan annabi Isa alaihi salam wa Nuhun da kuma annabi Nuhu. To al'imamu Suyuti ya ce, as-salasa, kaga mutane uku ɗin nan ba da Ibrahim, ba suna zuwa ne bayan Annabi Ibrahim alaihi salam, afdalu min sa'iril anbiya. Idan aka ce waɗannan manzanni, annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa da annabi Nuh, waɗannan manzanni idan ka ɗauke su, wato su ne guda biyar, hum afdalu min sa'iril anbiya, sun fi duka sauran annabawan Allah. Don su ne ake kira ulul azmi minar rusuli al-mazkur fi suratul Ahqaf. In ka dubi ƙarshen suratul Ahqaf, umarnin Allah wanda shi yake nuna maka darajar waɗannan manzanni, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, ka yi haƙuri kamar yadda manzanni masu tirjiya suka yi haƙuri. Idan aka ce ulul azmi, ana nufin ashabul jaddi wal ijtihadi, manzanni masu tirjiya da dagewa. Wato wanda ya nuna maka ba duka manzannin Allah ne daraja su ɗaya ba, haƙurinsu ba ɗaya ba ce, tirjiyawarsu ba ɗaya ba ce. Wanda shi yasa Allah ya ba da misali da annabi Adam alaihi salam, cewa lam najid lahu azma, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan kuma da aka ƙirga su, sai aka ce annabi yayi koyi da su. Me yasa aka ce yayi koyi da su? Saboda ulul azmi ne, masu turjiya ne, masu dagewa, masu haƙuri. Fasairul anbiya, to sauran annabawan, afdalu min ghairihim ala tafawuti darajatihim, kowane manzo da irin darajar da ya samu a wajen Allah subhanahu wataala, bima khassa bihi kullu minhum, kowanne da irin hususiyar da Allah ya keɓe ce da shi. Fal mala'ikati ba'dahum, sannan a zo darajar mala'iku. Kaga kenan ba a kawo darajar mala'iku ma sai an ƙirga sauran manzannin Allah. Fahum afdalu min baqi albashari ba'da al-anbiya, mala'ikun Allah sun ɗara duka sauran mutane in banda annabawan Allah. Wa afdaluhum Jibril, su mala'ikun kuma daga cikinsu wanda ya fi daraja shine mala'ika Jibril, wanda bayaninsa ya zo cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Akwai hadisi ma da aka samu wanda yana riwaya ta al-Imam Tabarani. To idan ka ware mala'iku kuma fa, suwaye suka fi daraja? Fa Abubakar ne Siddiqu radiyallahu anhu, shine sayyidina Abubakar. Wato banda annabawa, banda mala'iku, babu ɗan adam da darajarsa ta kai ta sayyiduna Abubakar. Afdalil bashari ba'dal anbiya, duk mutane in banda annabawan Allah babu wanda ke sama da shi. Daga shifa sai Umar bin al-Khattab ba'dahu, Sayyidina Umar ya zo bayansa, sai wane? Fa Usman bin Affan ba'du, sannan Ali bin Abi Talib ba'dahu, Sayyidina Ali ya zo a bayan Sayyidina Usman. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Kana iya samun wata fahimta da dan saba ma wannan, amma dai wannan kamar yadda al-Imam Suyuti ya jera gaskiya ne, saboda akwai hadisin Abdullah bin Umar yana sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari yayi babi na falalan sayyiduna Abubakar, babu fadli Abi Bakarin ba'da an-nabi, shine hadisi na 3455. Hadisin Abdullah bin Umar shi yake nuna maka darajar sayyidina Abubakar. Yace kunna nukhayyiru bainan nasi fi zamanin nabi. Abdullah bin Umar ya ce zamanin annabi yana da rai, mu sahabbai mukan yi hiran fifiko tsakanin mu yamu. Wato su kansu sahabbai suna maganganu akan wa yafi daraja ne a cikin su. Fa nukhayyiru Ababakarin, duk sahabbai sun fifita cewa sun fifita sayyidina Abubakar akan kowa. Tun annabi yana da rai ya san suna yi, da akwai gyara da manzon Allah yayi. Summa Umar bin al-Khattabi, sai kuma Umar, dama daga sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. Thumma Usman Ibn Affan, sannan Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wanda wannan yana sahihul Bukhari. To babu shakka Annabi Musa babban mutum ne. Idan ana magana mafi daraja cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, kaga ya zo martaba ta uku daga manzon Allah sai Annabi Ibrahim sai Annabi Musa. Wannan fahimta guda kenan. Akwai malaman da suke ganin Annabi Musa shi ke bin bayan manzon Allah.
Sama da Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma dai saboda wancan hadisi, wato shi yasa malamai suke fifita Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma hakika darajar Annabi Musa a bayyane take, saboda yawan labarinsa da hadisai da aka samu daga manzon Allah ingantattu waɗanda suke tabbatar da falalashi. Ibn al-Uthaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi a juz'i na 5 shafi na 73 ya tabbatar da wannan bayani na al-Imam Suyuti, afdaluhum Muhammadun, babu shakka wanda ya fi su daraja manzannin Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa ake cewa annabi ya fi kowa daraja? Wato akwai hujjoji da dama, amma daga cikin hujjojin mafi ƙarfi wato shine hadisu shafa'a, shine labarin ceto da manzon Allah zai yi a ranar tashin kiyama. Shi wannan hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira. Misali riwaya ta al-Imam al-Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidul qaumi yawmal qiyama, ni ne shugaban jama'a a ranar kiyama. Kaga wannan kalma ta manzon Allah ta tabbatar da babu wanda ke sama da shi, kuma ya kawo bayanin dalilin da yasa ya ce shine shugaban jama'a, saboda za a tafi neman ceto wajen annabi Adam, a dawo ga annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, har a dawo wurinsa, wanda shine wanda zai yi wannan ceto a filin hisabi. Kaga ya zama sayyidul qaumi. Wannan riwaya ce ta al-Imam Bukhari, tana inda al-Imam Bukhari yake fassara inna arsalna nuhan ila qaumihi, yana fassara wannan aya ta farko ta suratul Nuh, hadisi na 3162. A riwaya ta al-Imam Muslim kuma, shi kuma al-Imam Muslim ya kawo hadisin akan babu adna ahlil jannati manzilatan fiha, waye wanda masaukinsa a cikin aljanna yafi kankanta, sai kawo hadisi akai, shine hadisi na 194, hadisin Abu Huraira. A wannan riwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane a ranar kiyama. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi da take nuna cewa manzon Allah ya ɗara kowa, ya ɗara dukkan manzannin Allah subhanahu wataala. Ba wannan dai kaɗai hujjar ba, akwai hujja ta biyu, ita ce hadisin al-Isra. Hadisin al-Isra'i, a lokacin da manzon Allah ya gama Isra'i, sai Allah ya haɗa manzanni gaba ɗaya a wuri guda, salatuhum khalfahu lailatul mi'raj, manzanni suka yi sallah gaba ɗayansu. Wannan iko ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaka ce ya za a yi sun riga sun mutu, wannan bai gagari Allah ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya haɗa manzanni gaba ɗayansu, annabi Muhammad ya limance su. Yaushe sa ka ji ana cewa imamul mursalina, li'annahu afdalu anbiya'i bani isra'il, li'annahu afdalul anbiya'i ajma'in, saboda manzon Allah shine mafi darajar manzanni gaba ɗaya. Idan aka ce mutum ya limanci wasu, ai yana da daraja, bare a ce manzannin Allah, annabi Muhammad shine na ƙarshe, amma ya zama liman. To kaga kuwa wannan dalili ne da yake nuna annabi yana gaba da su. Summa Ibrahim, sai Annabi Ibrahim. Me yasa? Dalilai da dama, kamar wancan hadisi da muka karanta. Sannan kuma Annabi Ibrahim Abul bashari, Abul anbiya kai, shine baban annabawa gaba ɗaya, saboda akasarin annabawa zaka samu banu Isra'ila ne. Isra'ilu shine annabi Yaqub, annabi Yaqub jikan Annabi Ibrahim ne. Wa minhu aslul milal. Dalili na uku, duk wata milla, duk wani tafarki, kar ka ɗauka salon musulunci ɗaya ne. Na'am, addinin al'islam guda ne tun daga farkon duniya har ƙarshenta. Al'islam ɗaya ne, inna dina inda Allahil islam. Amma yanda shari'ar ta zo da bambanci. To sannan tsarin almilal ɗin gaba ɗaya yana ƙarƙashin tsarin Annabi Ibrahim. Shi sa Allah ke cewa fattabi'u millata Ibrahima. Minhu aslul milal. Annabi Ibrahim shine asalin tsari na tafarkin manzannin Allah gaba ɗaya. Salon musulunci da muke riƙe da shi a yau tafarkin Annabi Ibrahim ne. Summa Musa, sai kuma Annabi Musa, li'annahu afdalu anbiya'i bani Isra'il. Annabi Musa, idan ana duba annabawan da suka zo cikin banu Isra'ila kaf, babu wanda ya darajarsa.
Wa shari'atuhu aslun, sannan duk annabin da ya zo cikin zuriyar Banu Isra'il, zuriyar Annabi Yaqub, shari'ar Annabi Musa ita ce asali, sai dai ya gina nashi a kanta. Don haka Annabi Isa alaihi salam da ya taho bai rusa asalin shari'ar Annabi Musa ba, sai dai ya dora a kai, ya yi gyare-gyare na ɓarnar da aka shigar a ciki. Sun manuhin, wanda ya biyo bayan Annabi Musa shine Annabi Nuhu alaihi salam, wa Isa, sannan Annabi Isa. Ko da shike tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Isa alaihi salam la yujzam bil mufadala bainahuma, ba a wato tabbatarwa mai kawar da shakka akan waye fi wani a tsakaninsu, li'anna likullin minhuma maziya, saboda kowannensu yana da nashi falala da ya samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Isa ya samu martaba babu shakka, haka nan Annabi Nuhu alaihi salam. Amma wa yafi a tsakaninsu? Wato kar ka turje ka tsaya har da yin musu akan Annabi Isa ya fi Annabi Nuhu ko Annabi Nuhu ya fi Annabi Isa. Wannan malaman salaf ba su yi ittifaki a kai ba, amma dai waɗancan jeri da aka kawo su babu shakka gaskiya ne. Annabi Muhammad, sai Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa alaihi salam. Abu na uku shine dalilai da suke nuna cewar maganar Allah ga Annabi Musa alaihi salam falala ce ga Annabi Musa. Wannan shi Allah da baraka wa ta'ala da kansa shi ya faɗa a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Kamar misali, aya ta 144 ta Suratul A'raf, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da Annabi Musa ga abin da ya ce masa, qala ya Musa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami. Ya Musa, na zaɓe ka ne, na aike ka akan mutane ta dalilin saƙonni na gare ka, kuma ta dalilin magana da na yi da kai. Kaga maganar da Allah ya da Annabi Musa, shi yasa Annabi Musa ya samu wannan daraja ta Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai Allah ya ce masa, fa khuz ma ataituka, ka karɓi abin da na baka ɗin nan, wa kun minash shakirin, ka zan cikin masu godiya. Kaga idan ba ni'ima ce ga Annabi Musa ba za a ce ya gode ba. Ashe maganar Allah ga Annabi Musa falala ce gare shi, ni'ima ce. Saboda haka Allah ke gaya mar ka zan cikin masu godiya, saboda wannan ni'ima ce mai girma, har ma ka iya magana da Allah mahaliccin kowa da komi. Sannan a suratul Nisa'i aya ta 163 zuwa 164 duka Allah subhanahu wata'ala waɗannan ayoyi wato sai ya jero manzanni, yana ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna auhayna ilaika, ya kai Muhammad, mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawa da suka zo a bayan shi, wa auhayna ila Ibrahim, kuma mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaimana. Ka duba inda Allah ya jera su, sai ya ce wa ataina Dawuda zabura, saboda ita ma kyauta ce ga Annabi Dawud alaihi salam, an ba shi littafin zabura. Allah ya ce rusulan wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Kaga yanda Allah ya jera waɗannan manzanni sai ya jinkirta Annabi Musa, ba a kawo shi ba. An ƙirga waɗannan manzanni: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, Annabi Isa, Annabi Ayyub, Annabi Yunus, Annabi Haruna, Annabi Suleiman. Sai a ƙarshe sai Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Kaga sai aka jinkirta Annabi Musa sai da aka gama bayanai, akwai manzannin ma da mu gaya maka ba kai Muhammad, ba duka ba ne. Sannan sai a ƙarshe Allah ya ce Allah ya yi magana da Musa haƙiƙanin magana, wanda ke nuna maka falala ce mai girma ga Annabi Musa alaihi salam. Wannan kalmar ita ke kawar da duk wata jayayya, kuma wannan kalma ita ce dalilin da yasa mai littafin nan ya ce idan ka ƙi yarda da maganarsa kana kafurta, saboda kayi inkarin wannan aya kenan. In ka dubi Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 13 shafi na 485, qala al-a'immatu Hadhihi al-ayatu aqwa ma warada fi ar-radd ala al-mu'tazila. Wannan aya ita ce mafi ƙarfi na hujja da ake inkari ga al-mu'tazila, ake raddi gare su. Al-mu'tazila su ne waɗanda suke inkarin Allah ya yi magana da Annabi Musa. To wannan aya ita ce hujja mafi ƙarfi, saboda akwai malamin da ake kiransa Imamul Arabiya, malamai kansu suke kiran shi da wannan inkiya. In kana magana larabci ne to yana gabanka. Sanin larabci a tarihi yana da wuya ka samu kamar shi. Abu Ja'far Ahmad bin Nahasi, shekararsa 1104 rabuwansa da duniya. Akwai littafin ma da yake da shi, Irabul Qur'an, kuma ana samun littafin har yanzu. Yayi ma Alqur'ani gaba ɗayan tali irabi. Wato idan ana maganar sanin larabci, gaskiya malamin nan makura ne. Yace ajma'an nahawiyuna, duk masana nahawu a tarihi sun yi ijma'i, sun yi ittifaki, sun yarda ala annal fi'ila iza ukida bil masdari, idan aka ta'akidin kalma ta tabbata akan masdari, lam yakun majazan, wannan haƙiƙa ne, ba a ce mar almajazu. Domin cewar Allah subhanahu wata'ala kallama Allah Musa taklima, to duk iya nahawunka a duniya ka san wannan haƙiƙa ne, ba almajazu ba ne. Allah ya yi magana da Annabi Musa haƙiƙanin magana. Ai shi yasa Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa wannan kalmar da cewa takliman, wajaba an yakuna kalaman alal haqiqa allati tuqal. Shine malamin ya ce don haka magana da Allah yayi magana ce ta haƙiƙa, magana da ake hankalta. Kai a saninka me ake nufi da magana? Ayi magana a ji da sauti ko? To haka Annabi Musa ya ji. Shi yasa Allah ya ce takliman, dan ya kore maka tunanin wani irin magana ne na daban. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka ce, yana iya saukar da umarninsa ga zuciyar ɗan adam, sannan wahayi kenan. To amma shi Annabi Musa magana ce Allah subhanahu wata'ala ya da shi. Maganan nan Allah ya taukidinta takliman, saboda ya kawar maka da tunanin maganar an shigar da ita ne jikin Annabi Musa kawai ya ji ta. La, magana ce ta haƙiƙa, ya ji sauti da kunnuwansa. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Shine Ibn Hajar shi kuma sai ya ce ajma'a salafu wal khalafu min ahli sunna wa ghairihim, masana magabata da waɗanda suka biyo bayansu, wato malamai na farko da malamai da suka biyo bayansu sun yi ijma'i ala anna kallama huwa huna min al-kalami, da aka ce kallama ɗin nan magana ce ta hakika, duk malaman suna sun yarda da haka. To matsalar ita ce akwai aqida ta al-mu'tazila a zamanin da, sannan a yanzu fa akwai aqida ta al-ash'ariyya. Aqidar al-ash'ariyya ita ce aqidar sufaye. Ita wannan aqidar ita ce suna cewa Allah ta'ala la yatakallam inda khitabi ibadihi bi shay'in, Allah baya magana da bayi. Ba su yadda cewa Allah yana magana da bayi ba. Wa inna ma yakhluqu lahum idrakan liyasma'u kalamahu alqadim. Sai dai Allah subhanahu wata'ala idan yana son magana da kai sai ya halicci fahimta a jikinka, ka iya fahimtar wata magana da yayi ta tun dadewa ba yanzu ba. Saboda aqida ta al-ash'ariyya ita ce Allah baya magana a yanzu, baya sabunta wani abu, maganganunsa tuntuni da ɗaɗɗu ne tun ba a halicci duniya ba. Saboda haka kai a yanzu idan Allah yana so ka ji wannan magana sai ya halicci wata fahimta a jikinka, sai ka fahimci wancan da ɗaɗɗiyar maganar. Saboda haka kalamullahi qadimun, maganar Allah da ɗaɗɗiya ce ba farariya ba ce. Wannan aƙida ce ta al'ash'ariya, in ka dubi littafan tauhidin su zaka gani. Fala yusma'u kalamahu, don haka ba a iya jin maganar Allah da kunnuwa. Me yasa? Litanzihihi anil jawarihi wal hudusi, saboda shi Allah subhanahu wataala ya tsarkaka, ba a danganta gaɓuɓɓa na jiki gare shi. Ba a cewa Allah yana da baki, Allah yana da harshe, dan da su ake magana. Idan aka ce Allah ya yi magana, kamar kana cewa Allah yana da baki yana da harshe.
Don haka ka siffanta Allah da halittunsa kenan, wanda wannan kafirci ne a fahimtar su. Sannan idan aka ce Allah ya yi magana an ji maganar, kaga kenan maganar ta shigo ta kunne, ta shigo ta kunne kenan an samu hudusul kalami minhu, an samu farowar magana daga wajen Allah. Shi ko Allah ba abin da ke zama farko gare shi, Allah baya fara wani abu, duk abin da Allah zai ya riga ya gama. So maganar ma wato an riga an yi ta tun daɗewa, sai dai a halicci yadda za ka fahimci wannan magana ɗin, amma ba wai ka ji ta da kunne ba. Wannan aƙida ce ta al'ashariya. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, ya ce har ma akwai hadisai da aka samu, waɗannan hadisai ya kira su da al-aqasis, tatsuniya, don hadisin ƙarya ne. Wai hadisin yana cewa inna Musa alaihi salam qala sami'tu kalama rabbi bi jami'i jawarihi. Annabi Musa ya ce na ji maganar Allah ta dukkan jikina. Wato Annabi Musa ya ji maganar Allah ta gindin gashi, kafafen gashin jikinsa ko ina maganar Allah ta shiga, amma ba dai kunne ba. Abinda suke ƙoƙarin nunawa, shi Annabi Musa alaihi salam ba yanda za a yi ya ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala da kunnensa. Walam asma'uhu min jihatin wahida min jihati, sannan ban ji maganar Allah ta nahiya guda ba. Misali, ban ji maganar Allah ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa ko ta sama ko ta ƙasa ba. Ya ji maganar ne ta dukkan jikinsa gaba ɗaya. Wannan hadisin ba gaskiya ba ne. Muhammadu Aminu Shankiti a littafin Adwa'ul Bayan, tafsirinsa mujallar na 3 shafi na 433, ya ce in ka dubi Alƙur'ani kai ka san cewa Allah ya yi magana da Annabi Musa. Wato misalan suna da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalmomi a cikin magangan, wato labarin Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan kalmomin su suke nuna maka haƙiƙanin magana Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi da Annabi Musa, wanda ya yi amfani da kalma ta annida'u al-mazkuru fi jami'il ayatil mazkura. Duk ayar da aka kawo labarin Annabi Musa maganarsa da Allah, zaka ga wannan kalma ta shigo, nida'ullahi lahu, nida'ullahi lahu, Allah ya kira shi. Fa huwa kalamullahi asma'uhu nabiyahu Musa. Idan aka ce an kira, kaga magana ce, an kira Annabi Musa alaihi salam. Wala yuqalu annahu kalamun makhluq. Idan aka ce Allah ya kira Annabi Musa, me kenan zaka fassara? Kaga magana ce ashe. Wala kalam khalaqahu Allah fi makhluqin, ba zai yiwu a ce ai wata magana ce ta Allah da Allah ya halicce ta a jikin wata halitta sai Annabi Musa ya samu idrakin wannan kalmar ta Allah subhanahu wataala, wannan bai yi ba. Misali, ka dubi suratu Taha aya ta 11 zuwa 12. Allah subhanahu wataala ya ce yana magana da Annabi Musa, wa ana ikhtartuka, kuma na zaɓe ka, fastami' lima yuha, ka saurari wahayin da za a maka, ka saurara. Da me ake sauraro? Da kunne. Kaga Allah subhanahu wataala da kansa yin bayani. Sannan sai Allah ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li zikri. Lalle ni haƙiƙa ni ne Allah, babu abin da ke cancanta abota maface ni, don haka ka riƙa tsayi da sallah saboda wato tunani, saboda zikirina. Al-Imam al-Qurtubi da yake fassara wannan ayan ya ce kallama Allah ta'ala Musa min fawqi arshihi, shi Allah yayi magana da Annabi Musa ne ta saman al'arshi. Allah yana saman al'arshi, ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa. Wa asma'ahu kalamahu min ash-shajarati ala ma sha'a. Wannan ma kuskure ne, domin akwai malaman da suke tabbatar da haka. Ta ina sauti ya zo? Ta ina Annabi Musa ya ji maganar Allah? Shi dai Allah subhanahu wata'ala yana saman al'arshi, yana saman al'arshi, amma gashi yayi magana da Annabi Musa alaihi salam. Sai suka ce ai in ka dubi labarin Annabi Musa ya gwada cewa akwai wata bishiya da Annabi Musa ya hange ta, to wannan bishiyar daga jikinta ne Annabi Musa ya ji maganar Allah subhanahu wata'ala, innani ana Allah la ilaha illa ana. Shine sai Ibn Taymiyyah ya raddi, yana Majmu'u Fatawa mujallad na 6 shafin 513, falau kana kalaman min ash-shajara, da dai a ci Annabi Musa ya ji maganar Allah daga jikin bishiya, lakana zalika kalaman lishajara, Ta ya zama maganar bishiya ba maganar Allah ba. Idan Annabi Musa ya ji magana daga bishiya, waye magana da shi? Bishiya ce. Wa kanat hiya alqa'ila. Sai kuma Allah ya ce innani ana Allah, kaga ya kawar da magana cewa Annabi Musa ya ji magana daga bishiya. Falau kana takallumuhu bi ma'ana annahu khalaqa kalaman fi ghairihi, da dai a ce Allah ya halicci maganar ne a jikin wata halitta, sai Annabi Musa ya ji sauti daga wannan halittan, lakana kullu kalamin fil wujudi kalamuhu li'annahu khaliquhu. Da ya zama kenan duk abin da ka ji a duniya maganar Allah ne, saboda ai kowace halitta ka gani a duniya halittan Allah ne. To idan Annabi Musa zai ji magana daga bishiya sai a ce maganar Allah. To kaga kowace magana tana zama ta Allah, saboda duk halittar Allah ai Allah subhanahu wataala shi yayi ta. Don haka idan ka ji magana daga jikinta sai ka ce magana ta Allah ce, ba gaskiya ba ne. Saboda haka ba daga jikin bishiya ba ne Annabi Musa alaihi salam ya ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Wato abin da yasa mabiya aqidar al-ash'ariyya suke inkarin maganar Allah ga Annabi Musa alaihi salam, magana wato magana da Allah ya da shi, wato saboda kore sauti ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma wajibi ne musulmi ya gaskanta cewa Allah subhanahu wata'ala yakan yi magana da sauti. Annabi Musa alaihi salam maganar da ya ji ta Allah subhanahu wata'ala magana ce mai sauti. Shin ana jin sauti a maganar Allah? Kware kuwa. Akwai hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya akwai hadisin Abdullah bin Unais. Abdullah bin Unais, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsharun nasu yawmal qiyama, Allah zai tattara mutane a ranar kiyama, wato a filin hisabi. Uratan hufatan buhman, za a tada mutane tsirara, a tada mutane babu mai takalmi, babu mai tufafi a jikinsa. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yunadihim bi sautin, inji manzon Allah. Kaga babu wanda yafi mu sanin Allah kamar manzon Allah. Annabi da kansa ya ce lokacin da aka tara mutane a filin hisabi, Allah zai kira su da sauti da murya. So cewa Allah ba shi da murya wannan kuskure ne. Allah yana kira da murya. Wannan ya tabbata cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala. Yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Na nesa zai ji kamar yanda na kusa zai ji. Allah zai kira mutane kab a filin hisabi kuma kowa zai ji. Abinda Allah zai ce, anal maliku, ni ne mai mulki, ana dayyanu, ni ne mai hisabi. Zai gaya musu, la yanbaghi li ahadin min ahli aljannati an yadkhula aljanna, baya taba cancanta ga wani mai tafiya aljanna ya tafi aljanna, wa ahadun min ahli nari yatlubuhu bi mazlamatin hatta latma. Ba zai yiwu mai tafiya aljanna ya tafi aljanna alhali daga cikin masu tafiya wuta akwai wanda yake neman sai an karɓi hakkinsa, ya taɓa mare shi. Allah ya ce to ba ka shiga aljanna sai an karɓi wannan hakki. Kaga an fara da 'yan aljanna kenan. Wala yanbaghi li ahadin min ahli nari, baya taɓa dacewa ga wani daga cikin 'yan wuta an yadkhula nara, ya shiga wuta, wa ahadun min ahli aljannati yatlubuhu bi mazlamatin hatta latma. Ya zama 'yan wuta ba za su shiga wuta ba idan dai akwai wani daga cikin masu tafiya aljanna wanda yake da hakki akan wani daga cikin masu tafiya wuta ya taɓa marinsa, sai an karɓi wannan hakki. Hadisin yana al-musnadul imami Ahmad, hadisi ne wanda ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi silsilatu sahiha mujallal na 7 shafi na 757. A wannan hadisin a cikin sa karara annabi ya tabbatar da sauti ga Allah. Duk mutane da suke filin hisabi kowa zai ji sauti.
To na biyu shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya ba da labari. Yaqulu Allahu ya Adam, Allah zai ce ya kai Adam, wato a filin hisabi kenan. Fa yaqulu, sai annabi Adam ya ce labbaika wa sa'adaika, ina amsa kiranka ya Allah. Fa yunada bi sautin, manzon Allah ya ce za a kira annabi Adam da murya, annabi Adam zai ji wannan kira. Kiran da Allah zai masa, inna Allah ya amuruka, Allah yana maka umarni an tukhrija min zurriyatika ba'san min ila nari, ka fitar da wata jama'a daga zuriyarka wanda za a jefa wuta kafin a mai gama hisabi, domin akwai waɗanda a filin hisabi ake watsa su a wuta. Allah ka tsare mu. Kala sai annabi Adam ya ce ya rabbi wa ma ba'thun nari, suwaye kuma waɗanda ake aika ma wuta? Kala sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'in, duk mutum 1000 daga zuriyarka 999 ka ba da su a tura wuta, mutum guda ne zai tsira. Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa shaqqa zalika 'ala an-nas hatta tagayyarat wujuhuhum. In ka dubi majalisin annabi a wannan lokaci, kowa fuskansa ta murtuke, hankali ya tashi. A ce duk mutum 1000 ne zai tafi aljanna, aikin da saura, akwai jan aiki a gaba. To da annabi ya ga fuskokinsu hankalinsu ya tashi, sai manzon Allah ya ce min ya'juja wa ma'juj 999 wa minkum wahidun. Idan aka tashi a filin hisabi, Yajuju wa Majuju yawansu idan za a kwatanta da yawan ‘yan adam sauran mutane, kamar mutum ɗaya ne a cikin 1000, wato sun fi sauran mutane yawa, kuma su ma ‘yan adam ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa ba'afaka ilan nar, ya'ani annabi Adam ya fitar min zuriyatihi, daga zuriyarsa. Ya jujo ma juju suna cikin zuriyar annabi Adam alaihi salam, amma babu wanda ya san inda suke sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ke gwada maka ikon Allah. Duk halittan da ke da yawa, ka duba yawan mutane a doron ƙasa a yau, biliyoyin mutane, amma wallahi ba su kai yawan ya jujo ma juju ba. Ina suke? Allah ya san inda suke. Wajibi ne ka gaskanta maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Ai in ka duba duk ƙasaitar da kake da shi, kana da babban gida, inda za a tambaye ka ƙasar gidanka mita 100 mai ke wurin, baka sani ba. Kai dai kayi gini a sama, kana sharholiya ana shawagi, ƙasan nan ba musan me ke gurin ba, Allah kaɗai ya sani. Kuma duk ilimin da aka kai na kimiyya har yanzu ilimi bai kai ga tsakiyar duniya a san me ke ƙarƙashin ƙasa ba, a sani ba. Muna dai doronta. Allah ka ƙarfafa mana imani. To lokacin da manzon Allah ya kawo bayani na Yajuju wa Majuju, wannan sai ya kwantar da hankalin sahabbai. Sannan sai annabi ya ce to baya ga haka ma, ai har yanzu kuna da wata damar da za a mutum zai kyakkyawar fata, mutum zai fatan ya tsira. Wannan damar ita ce summa antum fi nasi ka sha'rati sauda'i fi jambi thawril abyad. Idan aka tashi a filin hisabi, baya ga cewar ya juju ma juju mutum 999 ake samu a madadin ɗan adam ɗaya, wanda ya nuna cewar yawansu ya ninka sauran mutane sau 999, wanda ko daga cikinsu ana iya samun wannan adadi da Allah Maɗaukaki ya nema a zuba a wuta kafin a gama hisabi. Baya ga haka, sauran mutanen kuma idan aka tara su, kafirai sun fi yawa. Manzon Allah ya ce idan za a kwatanta yawan musulmai da yawan kafirai a filin hisabi, manzon Allah ya ce kamar wato bakar gashi ne ƙwaya ɗaya a jikin bijimi guda ɗaya. Bakar gashi ƙwaya ɗaya a jikin bijimi, idan za a kwatanta yawan musulmai da yawan kafirai a ranar tashin kiyama. A wata riwayar ya ce ka sha'aratul bayda fi jambi thawril abyad, kamar farar gashi ne guda ɗaya a jikin bakin bijimi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda haka idan an shiga aljanna akasari mabiya annabi Muhammad ne.
Manzon Allah yake cewa wa inni la'arju an takunu rubu'a ahli janna, ni ina fatan kashi ɗaya cikin huɗu kwata na ‘yan aljanna ku ne. Manzon Allah yana faɗin haka da fuskokinsu sun murtike, sai kawai Allahu akbar, in ji Abu Sa'id al-Khudri, fa kabbarna, sai muka yi kabbara. A ce wan kwata na ‘yan aljanna duka mabiyan manzon Allah ne, wannan babban abin farin ciki ne, abin kwaɗayi ne, abin tunanin za ka tsira ne. To sai manzon Allah ya ce, ai ba ban tsaya ba. Manzon Allah ya ce, sulusa ahalil janna, ina fatan za ku zama kashi ɗaya cikin uku na ‘yan aljanna. Sahabai suka sake kabbara, fa kabbarna, in ji Abu Sa'id al-Khudri. Su makala sai manzon Allah ya ce, ai ban tsaya ba. Shatru ahalil jannati, ina fatan in ka dubi aljanna gaba ɗaya rabinta al'ummar annabi Muhammad. Fa kabbarna, ya ce sai muka yi kabbara. Allah ka samu na ciki. Wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam al-Bukhari yake fassara ayan nan, wataran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Hadisi na 4741 yana Sahihu Muslim, babu kauni hadhihi al-umma nisfa ahli al-janna. Wannan dalilin yasa al-Imam Muslim yayi babi, sunan babin rabin aljanna al'ummar annabi Muhammad ne. Rabin aljanna in ka dubi duniyar ma a yau kai ka gane, ka dubi duniyar a yau kai ka gane, kuma ka kwatanta da manzanni da suka wuce, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani manzon da ya taho mutum ɗaya tak ya bi shi har ya bar duniya, wani manzo da ya zo mutum biyu suka bi shi. To sai ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka dubi gabas da yamma, kudu da arewa, kai kana ganin kamar ku ɗaya ne musulmai. In ka tafi wata ƙasar sai ka ga anya inda za a haɗa musulman ƙasan kuma anya sun kai na nan kuwa, kuma dukkansu kowa yana salati ga manzon Allah, wanda ke nuna darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi kamar mu'jiza ce ta manzon Allah, wanda annabi ke tabbatar mana rabin ‘yan aljanna al'ummarsa ne. Wato akwai sharhin da Ibn Taymiyyah ya yi ma wannan hadisin a littafin Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, sharhi mai tsawo, yana mujallal na 4 shafi na 128, kuma yana bayani a cikin Majmu'u Fatawa a mujallal na 12 shafin 131, ya ce idan ka dubi ayoyi da Allah subhanahu wataala yayi magana da Annabi Musa, dalilun ala taklimin sami'ahu Musa. Waɗannan ayoyi kusan duk suna da dalilin da ke nuna Annabi Musa ya ji maganar Allah ne da kunnuwansa, kamar dai da al-Imam al-Barbahari yake tabbatar mana wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan. Annabi Musa ya ji maganar Allah da kunnuwansa. Fa inna Allah akhbara bi munadatihi li ibadihi fi ghairi ayatin. A Qur'ani Allah ya gaya mana yayi kira, ya gaya mana yayi kira, kamar misali a suratu Maryam aya ta 52, wa nadainahu min janibi turil aymani. Allah maɗaukaki ya ce mun kira shi Annabi Musa ta gefen dutsen Tur, gefen dama. Mun kira Annabi Musa ta gefen dutsen Tur, gefen dama. To ina ga mutumin da yake cewa Annabi Musa bai ji sautin kiran Allah ta dama ko ta hagu ko ta sama ko ta ƙasa, kaga wannan kare ta aya ce. Wa qarrabnahu najiya, idan aka ce mun kira shi, wannan kalma na dainahu. Sannan a suratu Taha aya ta 11, falamma ataha nudiya ya Musa, lokacin da Annabi Musa ya zo sai aka kira shi, ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Kaga Allah ya ce ya kira shi nudiya. Sannan a suratul Qasas aya ta 52, wa yawma yunadihim, wanda wannan misalin sa ya zo cikin Alqur'ani daban-daban, ranar da Allah zai kira mutane, idan aka ce kira kaga magana ce, fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. A suratul A'raf aya ta 52 da Allah madaukake ke magana da Annabi Adam da Hawwa'u, wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara. Sai Allah ya kira Annabi Adam da Hawwa'u ya ce ashe ban hana ku cin wato dan itaciyan nan ba? Annabi Allah ya kira su. Wa mislu hadha qawluhu fil Baqara Haka nan a suratul Baqara aya ta 30, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qaulullah wa nida'uhu duk magana ce. Haka nan a suratul Baqara, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, aya ta 34, lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam. Wato in ka dubi alqur'ani zaka ga kalma ta annida'u min Allah tana da yawa. Allah yana cewa ya kira, ya kira. To in ka koma ga larabci, tunda annida'u kalmar larabci ne, fi lugatil arab huwa sautun rafi'un. Menene kira? Shine a daga murya, a kira, a kira, wato a kira, a yi kira da ƙarfi, shine ake kira annida'u. La yutlaqu annida'u ala ma laysa bi sautin, la haqiqa wala majaza. Bayan da za a yi da larabci a ce Allah ya ce nadainahu, mun kira Annabi Musa, sai a ce wannan ba kira ba ne da ake ji da kunne. Kaga wannan ta maganan Allah ne. A jiki ne kawai za a ji. Idan a jiki ne za a ji maganar ba, Allah ba zai ce ya kira ba. A harshen larabci ba inda za a yi ka dubi fassaran annida'u kaga ta ba da ma'anar kira mara sauti, la haƙiƙatan wala majaza. A larabci ba zai taɓa yiwa ba. Wannida'u la yakunu illa sautan masmu'an. Duk inda aka ce an yi kira to sauti ne kuma an ji ta kunne. Wala yuqalu fi lugatil arab lafdhun nida'i bighairi sautin masmu'in, la haqiqa wala majaza. Yace dalilun ala taklimin sami'ahu Musa, wal ma'na al mujarrad la yusma'u bi darura. Idan da a ce ma'anar maganar Allah ne, Allah ya saukar da ita a jikin Annabi Musa, Annabi Musa sai ya ji ma'anar, ya ji ta a jikinta ba tare da ma'anar ta zo ta kunnen shi ba. To wannan ba za a ce an yi kira ba. Wa man qala innahu yusma'u fa huwa mukabir. Wa dalilun ala annahu nadahu wan nida'u la yakunu illa sautan masmu'an. Ba yadda za a yi a ce an yi kira face akwai sauti. Saboda ka kiran da Allah subhanahu wataala yayi ma Annabi Musa alaihi salam kira ne mai sauti. Kuma akwai hadisai da dama na annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke ba da wannan misali, ba ma ga tarihin Annabi Musa alaihi salam ba. Wato wannan yana daga cikin raddi da Ibn Taymiyyah yayi a littafin Minhajus Sunna, dan zaka ga bayanai akan wannan cikin littafansa, kamar yadda muka ce Majmu'u Fatawa wurare daban-daban, kamar mujallal na 12 shafin 131, kamar Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli yana mujallal na 4 shafin 128, sannan yana littafin sa Minhajus Sunna mujallal na 3 shafin 104, Majmu'u Fatawa mujallal na 6 shafin 180, nan ma ya ce an-nususu tubhiruhum. Idan ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga duk inda ka dubi wato hujja zaka tarar da cewa tana inkarin abin da al-ash'ariyya suka riƙe da cewar Annabi Musa bai ji maganar Allah da kunnensa ba. Misalin su shine inda Allah subhanahu wataala yake magana, annabi yake bayani game da idan Allah ya yi magana, Allah yana magana, idan ya yi magana mala'iku suna ganewa. Don al'aƙida ta al'ash'ariya ita ce, Allah subhanahu wa ta'ala baya magana yanzu, maganarsa ƙadimun ce. To sannan ga hadisin manzon Allah, wanda annabi ya ce, "Idza takallama Allahu bil wahayi," idan Allah ya yi magana ta wahayi, ashe kaga kenan hudusul kalami min Allah, Allah ya faro magana kenan ta wahayi. Wato Allah yakan yi magana, idan yayi magana, sami'a Ahlus sama'i, duk halittar Allah da take sararin samaniya, sama ta ɗaya, sama ta biyu, har zuwa sama ta bakwai, idan Allah ya yi magana duk halittun Allah suna ji, suna ganewa. Yanzu kaga ba kamar mu ba ne a nan duniya da Allah subhanahu wataala ya aje mu a matsayin jarabawa, amma halittun da ke sama, halittun da ke sammai, idan Allah ya yi magana suna ji, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Jin maganar Allah da suke yi, ya ce ka jarri silsila ala safa, maganar Allah ɗin kamar an wato ja sarƙa ne akan falalin dutse, falalan dutse.
Wato yana da ƙaran gaske maganar Allah subhanahu wata'ala, da an ji wannan ƙara an san maganar Allah ce. Wannan fa yana cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma al-Imam Bukhari ya kawo shi mu'allakan, yana mujallal na 9 shafi na 141 bi takhrij, wanda yake haɗe da Fathul Bari, kuma yana Sunan Abi Dawud. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce, idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah yayi magana ta wahayi, sami'a Ahlus samawati shay'an, duk halittun da ke sammai suna jin wani abu, suna ji. Haka ya ce sami'a, kaga ji ne na kunne. Duk halittun da ke sammai suna ji. Wanda wannan ya nuna maka Allah subhanahu wataala yana magana ne da sauti, saboda haka duk halittun sammai suna jin wannan magana din. Fa idza fuzzi'a an qulubihim wa sakana sautu, da zaran Allah subhanahu wataala yayi magana, duk halittar da ke sammai suna razana saboda girman Allah. Allah ka sa mana tsoronka. Wato suna razana saboda sautin da suka ji. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wasa kana sautu, idan sautin da aka ji na maganar Allah ta lafa, idan sautin ya lafa, arafu annahu alhaq, duk halittun sama sun san wannan maganar Allah ce. Wana ɗau sai su kama kira, su kama tambayan juna, wanda shine Allah ya ba da misali a kansa a suratu Saba'i aya ta 23, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Sa'ilin da aka razana zukatansu, saboda idan Allah yayi magana mala'iku kaf suna razana, suna firgita saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin As-Sawa'iqul Mursala a juz'i na 3 shafi na 102 ya ce fal musbitu lis-sifati, ko da yake wajibi ne ka gaskanta cewa Allah yakan yi magana, sannan na biyu ka gaskanta maganar Allah falala ce, ba kowa yake samunta ba sai waɗanda Allah ya zaɓa, kuma wanda yake ɓanta da wannan falala, wanda Allah subhanahu wata'ala ya magana da shi a doron ƙasa, mutum guda ne, shine Annabi Musa alaihi salam. Wannan yasa ake kiransa kalimullah. Ana jin maganar Allah da sauti, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Annabi Musa alaihi salam ya ji maganar Allah da sauti. Allah yana magana da halittunsa da suke sammai kuma da sauti. Allah subhanahu wata'ala zai yi magana da mutane a filin hisabi kuma da sauti. Duk waɗannan kalmomi sun fito ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuma ƙaryata annabi babban aiki ne. Shi yasa malami ya ce idan ka ƙaryata wannan to kana kafirta, saboda zaka ƙaryata ayar alqur'ani, ka ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, al-kalam wal af'alu haqa'iqul asma'i, duk inda aka ce Allah subhanahu wata'ala yayi magana ko yana da sauti, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ka ɗauko ayan nan ta suratul Shura, laysa kamislihi shay'un, babu fa abin da ke kama da Allah tabaaraka wata'ala. Saboda ka idan aka ce Allah yana magana, kar ka kamanta maganar mutane da ta Allah. Idan ana jin sauti a maganar Allah, kar ka ɗauki sautin irin na mutane. Amma tunda annabi ya tabbatar da an ji maganar Allah da sauti, to wajibi ne mu faɗa mu gaskanta wannan, saboda shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alƙur'ani. Wanda misali a suratun Namli, aya ta 8, falamma ja'aha, a lokacin da Annabi Musa ya iso inda ya hangi wuta, lokacin da yake tafiya da shi da iyalansa, ya ce su jira shi zai je ya nemo wuta, ya hangi wuta daga nesa. Falamma ja'aha, lokacin da ya taho, nudiya, sai aka kira shi, an buri kaman fin nari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Sannan ga suratul Nazi'ati, Allah ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hal ataka hadithu Musa? Me ya ce gaba? Iznadahu rabbuhu, lokacin da Allah ya kira shi bilwadil muqaddasi tuwa, kaga nan ma kira ne. A suratu Taha mun karanta wannan aya, falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka. Wata riwaya ce wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Wata aya shine Muhammadu al-Aminu Shankiti a tafsirin Adwa'ul Bayan yana juz'i na 3 shafi na 433. Aqrabul aqwali fi ma'na al-ayati ila zahiril Qur'anil azim qawlu man qala inna fi an-nari hiya allati nurun mala'ika. Lokacin da Annabi Musa ya tafi wurin da ya hangi haske, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce burika man fin nari, wato Allah ya yi albarka ga waɗanda ke cikin wutan, wa man haulaha, da waɗanda ke kewaye da wutan, Allah ya musu albarka. Me fassarar wannan aya? To fassara mafi inganci, wato Allah subhanahu wata'ala yana ce ma Annabi Musa, hasken da kake gani na wuta, waɗanda ke cikin wannan hasken mala'ikun Allah ne, wa haulaha mala'ikatun, kewayen wutan ma mala'ikun Allah ne, sannan kuma kai ma kana kewaye da wutan. Wato kalmar farko da Allah ya ma Annabi Musa, wato Allah ya sanya mishi albarka ne. Lokacin da Annabi Musa ya taho, abu na farko da Allah ya gaya mar shine Allah ya sa mishi albarka, Allah ya masa albarka. Shi yasa ya ce burika man fin nari wa man haulaha. Man haulaha, Annabi Musa yana ciki. Allah ya yi albarka ga waɗanda suke cikin wannan wuta, waɗanda suke kewaye da wutan su ma Allah ya musu albarka. Cikin wannan wuta da Annabi Musa ya hanga mala'iku ne, amma shi ba zai gani ba tunda bai iya ganin mala'iku. Allah ke ba shi labari, amma tunda ya hangi wuta sai ya ɗauka wuta ce, alhali mala'ikun Allah ne a ciki. Don haka yasa a yanzu muna nan da mala'iku amma ba mu sani ba. Muna nan tare da mala'iku amma ba mu sani ba sai a ranar hisabi, saboda Allah ya ɓoye su. Wa anna ma'ana burika man fi nari almala'ikatu alladhina hum fi zalika an-nur, hasken da Annabi Musa ya hanga mala'iku ke ciki. Wa man haulaha, ya'ni burika almala'ikatu alladhina hum haulaha, Allah yayi albarka da mala'ikun da suke kewaye da wannan wutan. Wa burika Musa li'annahu haulaha ma'ahum, shi ma Annabi Musa Allah ya masa albarka. Wannan shike nuna darajar Annabi Musa alaihi salam. Kalmar farko da Allah ya mar, kiran farko da Allah ya masa, albarka ce ya samu rayuwar shi. Wanda yana cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi, in ka dubi tafsirinsa, al-Imam al-Qurtubi ya ce tahiyyatun min Allah li Musa burika man fin nari, kamar gaisuwa ce ta Allah ga Annabi Musa alaihi salam. Kamar Allah yana gaisuwa ga Annabi Musa, gaisuwar Allah albarka ce ga Annabi Musa alaihi salam, takrimatan lahu. Kamar yanda mala'iku da suka zo gidan Annabi Ibrahim, ai abin da suka yi ma Annabi Ibrahim addu'a sallama ce, sallama ce suka yi ma Annabi Ibrahim, wanda sai ya zamanto addu'a hina dakhalu ilaihi, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, in ji mala'iku. Rahamar Allah da albarkokin Allah su tabbata gare ku ya ku mutanen gidan nan. Wanda wannan shi ke nuna maka shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala farko albarka yake samu bawa maganarsa ta farko, domin rahamar Allah nan ta tabbata gare ka. Mala'iku su ma in ka haɗu da su addu'a ce suke maka, wanda ita ce. Don haka in ka dubi siffar aljanna a kiyama, duk sa'ilin da ‘yan aljanna suka haɗu da mala'iku, salaman salaman, sallaman nan ita ce kawai, don mala'ika ya san ba abin da zai maka wanda ya fiye roƙa maka Allah ka samu salama. Don haka duk haɗuwar da za ka yi da mala'ika sai ya maka wannan addu'a. A littafin Adwa'ul Bayan, Muhammadu Aminu Shankiti ya ce, wani da'ul mazkur fi jami'il ayat, duk inda ka ji Allah ya ce ya kira Annabi Musa, nida'ullahi lahu fa huwa kalamullah asma'ahu nabiyahu Musa. Maganar Allah ce da Allah ya ji yadda Annabi Musa ta kunnuwansa. Wala yuqal annahu kalamun makhluqun wala kalamun khalaqahu Allah fi makhluqin, kama yaz'umu dhalika ba'd al-jahlati al-malahida. Wala yumkin an yaqula ghayru Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce masa innahu ana Allahul azizul Hakim, lalle fa ni ne Allah, Allah mabuwayi, Allah mai hikima. Idan aka ce ai wannan kalmar Annabi Musa ya ji ta daga jikin bishiya, kai tunani me ake so a kai mu? Ana so a nuna mana bishiya ta yi magana da Annabi Musa. Bishiya ta ce innahu ana Allahu. Kaga wannan ba ƙaramin shirme ba ne. Bishiya ta ce ni ne Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Annabi Musa alaihi salam ya ji magana ce ta Allah subhanahu wataala, ba wannan bishiyar ba.
A wata ayar Allah madaukake ce innani anallahu la ilaha illa ana fa'buduni. Walau furida anna al-kalam al-mazkura qalahu makhluqun iftira'an 'ala Allah, da za a ce makhluki ne ya faɗi wannan kalma, zai zamanto kage ne ga Allah subhanahu wata'ala, ba gaskiya ba ne. Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, Allah ya ce fir'auna ne ya faɗa. Inda bishiya ce ta faɗa, Allah zai ce bishiya ce ta ce ma Annabi Musa, amma Allah shi ya ce ma Annabi Musa innahu ana Allah. Kaga ba magana bishiya a ciki, ni ne Allah, maganar Allah subhanahu wataala Annabi Musa ya ji. Saboda haka mu Ahlus sunna muna tabbatar da cewa Allah yana magana, maganar Allah ba kadima bace, la, Allah yana magana haisu sha'a, lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddara, kamar yadda zai magana a filin hisabi. Kaga kenan maganarsa ba kadimun bace. Allah yana magana a lokacin da Allah subhanahu wataala ya hukunta zai yi magana. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Abul Qasim al-Asbahani, wato Qiwamus Sunnah, littafin al-Hujjatu fi bayan al-Mahajja, a juz'i na farkon shafin 260. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce laysa kamislihi shay'un bi nafi kulli tashbihin wa tamsilin. Allah subhanahu wata'ala yana magana, to amma kai kar ka danganta maganar Allah da ta halittu. Wajibi ne ka gaskanta Allah yana magana, yayi magana da Annabi Musa, amma kar ka daidaita maganar Allah da maganar halittu. Idan aka ce Allah yana gani, to kar ka daidaita ganin Allah da ganin halittu, kuma kar ka ƙaryata Allah yana gani. Allah yana gani, amma ganin Allah ba irin na halittu ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana yana da sani, yana da ilimi, ya san duk abin da ke aukuwa. So kar ka ɗauki sanin Allah da sanin halittu iri ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Kamar misali Allah ya ce wa ma tasqutu min waraqatin, babu ganye da zai tsinke a duniya, ganye ya tsinke daga jikin bishiya ya faɗi, face Allah yana sani. Wannan kaɗai ya isa ka gane sanin Allah da sanin mutum ba ɗaya ba ne. Duk ganyen duniya babu ganyen da zai tsinke ya faɗi face Allah ya sani, daga inda ya tsinke zuwa faɗuwansa, da inda iska ya kora, da ruwa ta ɗauka, da inda ya tafi, har abada yana rubuce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. So kaga ilimin Allah da ilimin halittu ba ɗaya ba ne, ganin Allah da ganin halittu ba ɗaya ba ne, maganar Allah da maganar halittu ba ɗaya bace. Wannan ita ce mazhaba ta Ahlus sunnati wal jama'a. Yunfa kullu ta'tilin wa ta'wilin, ana kawar da ta'tilin shine musanta abin da shi Allah ya faɗa. Idan Allah ya ce yayi magana, to kar ka yadda ka ƙaryata wannan magana, sannan kar ka canza ma'anar maganar Allah, kamar yadda mabiya aqidar al-ash'ariyya suke canzawa, a ce ai Annabi Musa ya ji maganar Allah ne a jikinsa, ba wai ya ji ne ta kunnansa ba. To kaga wannan canza ainihin kallama Allah ne. Mazhabu ahli sunnati wal jama'a wal athar, faman faraka mazhabahum faraka sunna, duk wanda ya bar wannan tafarki to ya bar sunnar Manzon Allah. Wa man iktada bihim wafaqa sunna, duk wanda ya tafi tare da malaman da suke karantar da wannan to yana muwafaka da sunnar Manzon Allah. Sai malamin ya ce wa nahnu nahmadullaha min almuqtadin bihim, mune ma Allah godiya da yasa muna cikin waɗanda suke koyi da aqidar Ahlus sunnati wal jama'a almuntahilina li mazhabihim, muna danganta kawunan mu ga mazhabar Ahlus sunna, alqa'ilina bi fadlihim, muna tabbatar da falalan malaman sunna waɗanda suka gabata. Jama'a Allahu bainana wa bainahum fi darain, Allah ya hada mu wato tare da su a ranar kiyama, Allah ya hada mu da su a gidan aljanna. Fa sunnatu tariquna, malamin ya ce sunna ita ce hanyar mu, wa ahlul athari a'immatuna, malaman hadisi su ne jagororin mu. Fa ahyana Allahu alaiha, muna roƙon Allah ya raya mu akan wannan tafarki na sunna, wa amatana, ya kashe mu bi rahmatihi, da rahamarsa akan wannan tafarki. Innahu qaribun mujibun, lalle Allah makusanci ne ga bayinsa, Allah mai amsa addu'ar bayi ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك.